Yahaya Bello a wannan gari ba abin da ya taba mana. Ni da ban taba ganin wani abu da ya kada ci gaba a wannan gari Yahaya Bello.
Kai kuma bawan Allah da zaunawarka, abin da ka zo yi ma baka yi shi ba, amma kana ta kushe wani. Kai yanzu kamar Yahaya Bello a cikin garin nan, za ka dubi ƙwayar idan mutane ka ce Yahaya Bello ba abin da ya yi.
A ni ya mana wani abu ne a wannan garin, ya mana wani abu ne? Ba fa abin da ya taba mana Yahaya Bello a wannan gari, ba abin da ya taba yi mana. Dole in faɗi ra'ayina, in faɗi sare na.
Tunda bai tuka tuwo ya kai gidanku ba, ya ce a zauna a ci, bai maku komai ba.
Hanya ne kawai shi ya Bello ne. Hanya ne kawai shi ya Bello.
Ko? Dama ai matsala kuke na yi.
Hanya ne kawai shi ya Bello.
Hanya.
Tukuna ma shi wane ne?
Hanya ne aiki. Hanya ne aiki.
Wane ne ma shi ya Bello?
In kana bin hanya ai za ka gane me ake nufi.
Wane ne ma shi ya Bello? Waye ne shi?
Amma kamar matsayin Yahaya Bello a cikin garin nan.
Haba da Allah.
A banda faɗa.
Ka san Allah.
Ba fa mutunci ne da ni ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
A ka bar shi dai faɗi ra'ayin shi.
Bar gani na.
Ka
Ya isa, tsaya, tsaya,
Billahi lazi ba mutunci ne da ni.
Faɗi ra'ayin
kai!
tsaya.
Uban me ya taba yi? Sai ka gaya min.
bar shi dai faɗi ra'ayin shi.
Yahaya Bello me ya taba yi?
Kai, ya isa.
Kai!
Saushi, saushi,
Na
Kai, dare, dare.
saushi, saushi.
Abadan Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri, zauna.
Aba.
Wallahi kan Yahaya Bello sai mu mutu da kai.
Zauna, zauna.
Kana dan menene a kusa nan fasa ma baki.
Ah, salamu alaikum, salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Ah, kun ga nan gurin sana'ata ne, kuma tun da kuka fara wannan cece ku ce din ban muku magana ba.
Eh.
Amma ku saurara in ba ku wani magana guda ɗaya. In kun gamse ta shikenan, in ba ku gamshe ta ba kowa da ra'ayinsa.
Eh.
Amma ya kamata yanzu aiki da ake yi da hankali, ba aiki ake da agogo ba. Kiwon mutum ake, ba kiwon dabba ake yi ba. Ana amfani ne yanzu, lokaci ne da izama ana amfani da serious,
Ƙwarai kuwa.
Eh.
ana amfani da educated, ana amfani da experience.
Eh, haka.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Haka ne.
Ba aiki ne ake yi ne kawai yanzu kawai kowa yi abin da ya ga dama ba. Ana making science ne.
Duba man dai.
Ana samu a samu picture abin da zai za ka samu ka dimfara a gaba.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne.
Yawwa, ba wai abin da nake so ko ra'ayina ba, me al'umma za su amfana da shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma alaikum assalam.
Na taɓa ka da alheri, bari in shiga tsakaninku tun da yanzu nan shaiɗan ne in shiga tsakaninku, a'udhu billahi, bari na kore shi ni na shiga tsakani.
Yawwa.
Kuna ji?
Eh.
Eh.
Tun da kuke wannan surutan, kuke wannan muhawarar, ban sa muku baki ba. Amma yanzu zan sa muku baki.
Eh.
Kuna ji na?
Eh.
Idan kai ɗan garin nan ne, kai ma idan ɗan garin nan ne.
Cikakke ma.
Ta. Wa idan ba ka yin noman shinkafa, mahaifinka ina yi,
Eh. Haka ne, yana yi ma.
yayanka ina yi, duk suna yi?
Suna yi duka ma. Eh, duk suna yi.
Alhamdulillahi. Idan kai ba ka yi, babanka yana noma na shinkafa.
Yana yi ma. Yana yi ma duka muna.
Kai ma idan ba ka yi, babanka ina yi, ko ƙaninka ikai, ko kakanka ina yi.
Mu har da doya ma muna noma.
To alhamdulillah.
Ba iya shinkafa ba.
Eh.
Abin da ike faruwa yau, ko in ce a da baya, duk shinkafar da ake yi a faɗin ƙasar Najeriya, ko in ce maka a Afirka, babu shinkafa wadda take mai kyau, wadda ake neman ta ido rufe irin shinkafanmu ta mu wannan jiha tamu ta Kogi.
Gaskiya ne.
Kogi State ba?
Eh.
Kun san da haka?
Ƙwarai kuwa.
Eh, na san da haka, mun san da haka.
Da ba sai dai mu je mu shuka ta, ta bushe, mu yanke da lauje, mu je mu bugu.
Eh.
Da ba haka muke yi ba?
Haka muke yi.
Gaskiya ne, haka muke.
Haka muke yi.
To yanzu mai girma gwamna ice a'a, ni so nake garin nan ici gaba.
Yawwa.
Gaskiya ne, ai abin da muke so da mu kenan, burin mu kenan.
Ina kai ka. So muke yi garin nan ici gaba, masu noman ranin nan tun da shinkafan nan ba wanda suka kai mu noma ta, kuma babu shinkafa da tafi kowace shinkafa kyau wadda ta huta tamu.
Gaskiya ne.
Sai ya ce to bari ka ga abin da zan, in ma ka sani kai baka sani ba, kai da kake challenging ɗinsa. Bawan Allah nan sai ya zo ya gina ƙatotuwar wannan ɗin shinkafa.
Sito.
Wani sito kamfani na shinkafa inda za a yi muku ita kamar 'yan gwamnati.
Kamfani. Eh. Eh.
Aka yi ƙaton kamfani, kaga na farko
Wayyo Allah. Eh.
za a samu masu aikin yi.
Ɗaya.
Ku ko iyayenku da suke wannan noman, kaga noma ya inganta, babu ɗaukan kaya su tafi da shi wani guri su ce za su siyar, ƙarshe su dawo a hanya a wani gurin wata jihar aje a kame su a riƙa cinikinsu kamar
Eh. A ko a ƙwace kuɗin. Eh. Kamar kaji.
shanu.
Wallahi.
Ko ba haka ba?
Haka ne, haka.
Ƙwarai kuwa.
To don haka ice a'a, a gida za a yi, tun da ake ba a taɓa yin kamfanin shinkafa Wanda ike babban kamfani irin wanda ike a Lakwaja ba.
Sai ka gaya mai
Kuma babu wanda ya yi shi illa Yahaya Bello.
Shi Yahaya Bello ne da
Shi ne kai ka je ka ce kana ai kana wannan din noma, ba ƙarya kake ba, yi kake yi ba.
Ba manomi ba ne.
Amma ka je ka tambayi tsohon ka ka ce mai fada.
Eh.
Menene Yahaya Bello yi? Sai ya fara gaura mamari kafin ma ya baka amsa, domin kuwa an ceto tsoho daga rafi.
To dama ni da
An inganta shi. Kuma kaga za a samu kuɗin shiga da wannan kamfanin, yara za su samu aikin yi. Tunda muke, tunda yanzu gabaki ɗayanmu a Lakwaja kaf, ka gaya mini menene ike shigowa wanda ake samun rabano. Kaga ta nan ya fara magana akan rabano, yanda za a yi a samu wani abu kuɗin shiga da zai riƙa shigowa, shine ibuɗe wannan kamfanin shinkafa wanda duk Afirka babu kamar sa.
Na fara ganewa.
Domin ku ci gaba.
Za dai ka gane.
Kun fi so a yi muku titi, talaka yi ina ruwansa da titi? Talaka da yake da keke, talaka da yake da mashin.
Sai yanzu na gane.
In talaka ya sai mota, motarsa bai fi isa galan ɗaya ba. In an muku gada sama da ya hau ya tuntsir galan ɗayan nan, ina barin wannan gurin da yake kaiwa, hike ne ka ji mota ta da sai dai ka gangaro.
Tana tacewa.
Tana facewa kenan.
Kana buga mara imani mai kuɗi, shikenan ka tashi daga aiki. Amma shi so yake inganta ku talakawa, ba shi ne abu na ɗuku ba, noman shinkafa. To ga shi dai inda Yahaya Bello i inganta shi.
Ƙwarai kuwa.
Ani ban san abun haka yake ba. Sai yanzu na gane haka ake son a samu shugabanni masu tunani, masu hangen nesa. Tunda mutumin nan zai kawo ci gaba iri daban-daban, ko kuma zan ce ma ya kawo ma.
To ai dama mu tuntuni abin da muke so kai ka fahimta kenan. Saboda kai kaɗai ne baka fahimta ba. Inda mu duk mun san me muke yi. A cikin garin nan mu ba abin da za mu ce da wannan bawan Allah, sai dai mu ce Allah ya ƙara mashi lafiya.
Hande yan boni. Ashe mai shayi ka san komai, kawai ka yi shiru ne kana ganin su. Ta haɓa. Ni ana wannan maganan ban san shi ba, ka san mu muna karkara babu ruwanmu ko? Oh, yanzu idan tura shanu su tafi kiwo, su je su dawo, har ma bacci ya ɗauke ni, sai sun dawo su ce modi yan warti. Kamun nan na farka na je kan shi. Amma da ban isa ba. Wato shi ya kawo wannan kwanciyar hankali da ci gaba kenan. A Allah masa albarka.
To shi nan kuna wani zancen banza, kuna wani zancen wafi.
Yanzu Allah ya sa na gane ai.
Haba ai don dama da rashin sani ne.
Rahin sani ne. Amma yanzu Allah ya sa na gane ai.
Daga yanzu shi kenan ka zama abokina.